Sauti na 10, fikihu da hukuncin shari'a da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Amma marhala ta biyu ta fikihun Ahlul Bait ta fara daga lokacin da imami ya ɓuya ya fako daga ganin mutane. Imami na 12 ya buƙaci hakan saboda dalilai da suka zo a cikin ruwayoyi daban-daban, musamman ma kisa. An kashe kakanninsa sai Allah ya ɓoye shi tun daga manzon Allah har zuwa Imam Hassan al-Askari babansa. Wannan marhala ɗin tana da hususiya babba ta cewa a nan ne aka fara ijtihadi. Sai dai ijtihadi ba da ma'ana yadda yake gun ahli sunna ba. Ijtihadi a wurin malaman Shi'a shine ƙoƙarin fito da hukunce-hukunce daga shi littafi da sunna ɗin. Ba kamar yadda sunna suka ɗauka ba, ijtihadi a yi amfani da ƙiyasi da ra'ayi da istihsani sai a fitar da hukunci. So da haka a wajen Shi'a ba sa ganin akwai hukuncin da Allah bai zo da shi ba, ko hadisi da ruwaya ba zo da shi ba, balantana a nemi cike gurbin da ra'ayi ko da ƙiyasi ko da istihsani da makamancin wannan. Sau da haka komai Allah ya bayaninsa komai. To wannan shine ijtihadi a mahangar wayannan malamai na Shi'a. Amma kuma duk da haka an samu malamai da makarantu da suka yi gaba da shi har da wannan ma'anar, wanda kawai abin da suke so shine a zo da hadisai da ruwayoyi kawai a zube shi kenan. Wannan daura ta fara daga makarantar Qum da Rayu. Wannan makarantu guda biyu su suna ganin kawai a zo da nassi na ruwaya shikenan, amma kada a zo da dalilai na hankali na usul, ilmin usul. Saduk Baba da Saduk da Ibn Kolawai sun kasance madogara a wannan makarantu na Qum da Rayu. Saduk da uba, Rayu, Ibn Kolawai a Qum. Makaranta ta biyu ce makarantar Amani da Iskafi. Su sun yadda da kafa dalili na hankali na ilmul usul, kuma wannan ya sa ma aka jefe su da kiyasi da ra'ayi, alhali ba su da kiyasi da ra'ayi. Nomani Hassan bin Ali bin Abi Aqil shine shugaban Shi'a bayan lokacin gaiba karama, kuma shine wanda ya shigar da ijtihadi da ma'anarsa a bahasasin ilimi na fiqhu da ake da shi a yau. Yana da littafi da ya shahara, Al-Mustamsik bi Habli Alir Rasul, wanda ya shahara kowa yana neman sa. Ba wanda zai zo ziyara daga Khurasan ya zo ziyarar Najaf sai ya nemi wannan littafi ya saya ya tafi da shi. Sai kuma Iskafi Muhammad bin Ahmad bin Al-Junaid, wanda ya jagoranci Shi'awa bayan wucewar shi Amani. Shi ma ya rubuta littattafai guda biyu, Tahzibu Shi'a li Ahkami Shari'a da kuma Al-Ahmadi fil Fiqh al-Muhammadi. Dukkaninsu su ma babu su a yanzu, duk sun ɓace. Amma makaranta ta uku ita ce makarantar Baghdad. Ita ta haɗa hususiyar makarantar Qom da Rayu da kuma makarantar Omani da Iskafi. Makarantar Omani da Iskafi ta fara istidlali na hankali da usul wajen fitar da hukuncin shari'a. Lokacin da Sheikhul Mufid ya kafa wannan makaranta ta Baghdad, ya riki ɓangare guda biyu duka ya amfani da su. Abin da ake yi na rawaito hadisai da kawo su kamar makarantar Qum, da kuma bayanin su ta hanyar dalili na hankali na ilimin usul, dukkaninsu ya kawo su. Musamman shi ya yi karatu a dukkan makarantun guda biyu, so da haka sai haɗa hususiyarsu duka. Sheikhul Mufid ɗalibi ne na Ibn al-Junaid, wanda yake mun san makarantarsu yadda take kafa dalili na hankali bayan kawo ruwaya. Kuma ɗalibi ne Jafar bin Muhammad bin Kulawai, wanda yake a Qum, mun san makarantarsa sai dai ta bijiro da ruwaya. A wannan marhala da ludufin Ubangiji, malamai sun fiffito da ruwayoyin da aka ruwaito su, aka rubuta su, aka dawwana su a marhala ta farko, suka yi musu babi-babi na fiqihu. Sai zamanto za ka iya buɗe littafi ka ga babin arwala, babin sallah, babin zakka, babin humsi. Duk hadisan da kake nema akan humsi sai ka je can babin humsi, in akan sallah ne sai ka je babin sallah. Shekul Mufid yana da littattafai da yawa da ya wallafa su, daga ciki akwai Al-Muqni'a, wacce Sheikh Tusi ya mata sharhi a littafin shi da aka san fi sani da Tahzibul Ahkam. Amma daura ta uku Ta fara ne daga jagorancin Sheikh Tusi har zuwa yanzu. A wannan daura fikihu ya tashi daga matsayin littattafai da ake dawwana su a matsayin rayoyi. An fara shigo da lafuzza. Wayannan lafuzza ɗin ba na imami masumi ba ne. Wayannan lafuzza ɗin da ake amfani da su a da, wanda a marhala ta farko aka sanya shar'i dole sai dai ka kawo ruwaya lafazin imami. To a wannan ya zamanto malamai za su kawo ruwaya, za su kuma su kawo sharhi, kuma za su ba da fatawa da lafuzzansu ba da lafuzzan da suka rawaito daga imami ba, tare da kiyaye ma'ana ita zama ta guda ɗaya. Kuma za su kafa dalili da nassi ta hanyar amfani da dokokin usul na hankali. Farkon irin wannan littattafai za mu ga Kitabul Mabsut, littafin Al-Mabsut na Sheikh Tusi ya kama wannan hanyar ne, kuma ya zama shimfiɗa ga sauran littattafai da suka zo baya. Kafin wannan lokacin lafazi ɗaya idan aka taɓa malamai sukan fusata, sai dai a bashi yadda yake a inda yake a ruwaya. Amma bayan nan sai zamanto malami yana iya ba da fatawa dogaro da abin da ya sani na hukuncin shari'a ba tare ya jawo ruwaya ba. Mu duba mu ga risa'il amaliya a yau, risala amaliya da muke da su a yau, za mu ga babu lafazi irin na ruwaya ko guda ɗaya. Malam ya riga ya duba Kur'ani, ya duba ruwayoyi, ya duba kitab da sunna duka, ya fitar da hukunci kawai sai dawwana hukuncin da ya isa zuwa gare shi. Saboda haka sai ake kiransu ar-risa'il amaliya, to littattafai wanda yake mukallaf zai ɗauka ya aiki da abin da ke ciki kawai. A cikin mukaddimar littafin al-Mabsut, Sheikh Tusi ya riga ya bayani kan dalilin da yasa ya kawo wannan uslubi, tare da tsoron abin da su malamai suka saba na shi akan ga yadda ya kamata a rubuta littafi. An samu canje-canje bayan Sheikh Tusi a lokuta daban-daban. Ibn Idris al-Hilli ya yi ƙoƙari ya fitar da malamai daga takalidi da Sheikh Tusi da buɗe tunaninsu domin su zamanto suna ijtihadi. Sannan kuma ijma'i shi ma ya bayyana sosai a cikin kafa dalili na fitar da hukuncin shari'a, wanda yake shi ijma'i ɗin nan shi akan kansa gaskiya ba hujja ba ne mai zaman kansa. Yana zama hujja ne idan dai ya iya gano cewa, wato ya iya tabbatar mana akwai ra'ayin shari'a a ciki da ya zo daga masu. Bayan ijma'i a matsayin dalili da al-Muhaqqiq Hilli da Allama Hilli da Shahid al-Awwal da Shahid Sani suke amfani da shi, haka nan ma an ƙara shaharar fatawa sahabban imamai da malamai idan sun yi fatawa da ta shahara, ita ma hujja ce. Haka ma za mu ga ana kafa dalili da ijma'i da aka nakalto. Sannan ga sirar mutasharri'a da siratul uqala, wato al'adar musulmi da kuma al'ada ayyukan masu hankali da ake dogara da su. Har aka zo kuma Almuhaqqiqil Hilli ya rubuta littafinsa shahararre da aka fi sani da Shira'il Islam. Ya sanya fiqihu babi babi har gida huɗu. Ya sanya shi ibadat, a uqud da al'iqa'at da kuma ahkam. Wannan har yanzu littafan fiqihu suna bin wannan usulubi nasa. Sannan har ila al'allama Hilli ya shigar da ilimin mathematics a ilimin fiqihu wajen lissafi a bahasosi daban-daban. Sannan littattafan nan na farko har ila yau za mu ga bahasin sanadin ruwaya yana da rauni a ciki a wancan lokaci, ba su kula da shi ba sosai. Wala Allah saboda tasirin cewa bai zo daga imamai ba, amincin Allah ya tabbata gare su. A taƙaice dai wannan marhala marhala ce ta yalwata rassa na hukunce-hukuncen addini da kafa dalili da kuma amfani da matsalolin usul da dokokin fikihu da muhimmantar da bahasin sanadin ruwaya sabanin yadda yake a da domin fitar da hukuncin shari'a, amma ba tare ya saba wa nassi ba. Sannan kamar yadda muka ce, Almuhaqqiq Hilli a Shara'il Islam ya sanya kashi huɗu da littafinsa na fikihu: ɓangaren ibada, ɓangaren abubuwan da ake kulla su tsakanin mutum biyu, ɓangaren da ɓangare ɗaya ne na mutum ɗaya ke kulla su, da kuma ahkam wanda suka hada da irin su gado, diya da kisasi Da makamancin wannan. A taƙaice, abin da ake nufi shine idan hukunci ya ta'allaka da lahira, to ibada kenan. Idan ya ta'allaka da duniya, wani lokaci yana buƙatar ɓangare biyu sai zama uku, wani lokaci ɓangare ɗaya ke buƙata sai zama al'iqa'at, wani lokaci baya buƙatar ɓangare kowanne sai zama ahkam. Akan haka tsarin littattafan fikihu suke, suna fara tun daga littafin taklidi da tsarki har zuwa gado. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.